من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, littafi na al'imamun Nawawi rahimahullahu jalla fi'ila, wanda wannan darasin shine darasi na 107 min silsilatu durusi hadal kitab al-mubarak al-kitab al-mufid, wanda satin da ya gabata mun karkare babi na 29, babi na 30, babi da yake bayani game da falalar alfarma, falalar kamun kafa a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai jagoranci ga wani ya samu wani alkhairi daga cikin alkhairan duniya, ka taimaka ma wani da wata baiwa da wani matsayi da wani girma da Allah ya baka don wani ya amfana daga cikin amfanin duniya. Ya Allah, ka ba mu ikon aikatawa. Yau insha Allahu ta'ala za mu shiga sabon babi, wanda shine babi na 31, wanda malam ya mushi take da babul islahi bainan nas. Wannan babi zai yi bayani game da falalar sulhu a tsakanin mutane, falalar sanya ƙauna a tsakanin mutane, falalar haɗa al'umma waɗanda ya zanto kawunansu a rabu yake a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala yana ambatawa a cikin Sharh Riyadus Salihin a mujallad na biyu, a mujallad na uku, a farko-farkon fijijukan shi, game da falalar sulhu a tsakanin mutane, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani game da halewa haluluka na musulmai a cikin Alƙur'ani da cewa su ‘yan uwan juna ne. Don haka yana da kyau a kodayaushe wannan igiyar ta ‘yan uwantaka ta zauna a tsakankaninku. Faɗa ba naku ba ne, rigima ba naku ba ne, ƙyamar juna ba naku ba ne, musgunawa juna ba naku ba ne, wulaƙanta juna ba naku ba ne, adawa ba naku ba ne. Me yasa? Saboda ku muminai ne, saboda ku al'umma ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da yake jawo faɗa da rabuwar kai da adawa a tsakaninmu, Babu ko shakka ya kamata a ce mu nisance shi don samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin rayuwa. Addinin mu haka ya gada tun a asali, tun a farko. Haka ake so a tabbatar da wannan har zuwa lokacin da za a haɗuwa da Allah Maɗaukakin Sarki. Kada mu bari al'amuran duniya da ruɗinta su janye muna hankali har ya kai da mu koma muna faɗa da junanmu. Yawanci adawarmu, yawanci ƙiyayyarmu tana kasancewa ne a dalilin abin da bai kai ya kawo ba cikin dauɗar duniya. Amma inda ya kamata a ce mu nuna ƙiyayya, mu nuna gaba, ba ma yi a cikin rayuwa sai don wurin samun abin duniya. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ja hankalin mumine a cikin Alƙur'ani cewa kada su yadda su yi faɗa da juna, kada su yadda su yi rigima da juna. Fatafshalu, sai ku warwatse, sai ku samu rabuwar kai, sannan kuma ƙarfinku ya tafi, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Domin a duk lokacin da aka samu faɗa a tsakanin ɓangarora guda biyu, to ana samun rabuwar kai ne. Ga kuma tsayin musulmai, amma kuma zukatan kusan sha bamban. Har wa yau shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a cikin hadithi ingantacce wanda mun yi shi a cikin babubuka da suka gabata, da yake cewa wala tabaghadu, kuma kada ku yi kiyayya, wanda wannan kiyayyar ita ke jawo rabuwar kai. Sannan Annabi ya ƙara da cewa wala tahasadu, kuma kada ku yi hasadar juna, saboda ita ce abin da ke jayowa har ya kai da a samu ƙiyayya, a samu gaba, har a samu kawunna su rabu bisa ga fahimta ta Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai da duk wata fahimta ta hankali a cikin duniya. Me yasa kake faɗa da ɗan uwanka? Mafi yawanci abin da ke jawo wannan son duniya, mafi yawanci abin da ke jawo wannan son mulki ko matsayi, saboda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake karantar da mu cewa mu al'ummar manzon Allah, Annabi baya ji muna tsoron talauci sam-sam baki ɗaya, saboda Allah shi ke riƙe da dukkanin arzikin bayi, ba a hannu wasu suke ba daga cikin bayi 'yan uwansu. Rabonka ne dole sai ya same ka, arzikinka ne ko baka je neman shi ba sai ya same ka. Amma aka ɗaure wannan samun da sababin da za ka yi tafiya a cikin shi don ka samu, kuma idan ka je ɗin tabbas Allah Maɗaukakin Sarki zai baka. Annabi baya ji muna tsoron talauci. Ka ɗauki rayuwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda za ka ƙara tabbatar da gaskiyar abin da Allah ke faɗi a cikin Alƙur'ani kenan, cewa lallai babu wurin da ya cancanci a yi koyi kyakkyawa kamar a cikin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda babu abin da za a yi Allah wadai da shi daga cikin ɗabi'un manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukakin sarki ya aiko wani mala'iki daga cikin mala'iku, bai taɓa taka doron ƙasa ba da ɗaya a cikin rayuwarsa. Da ya zo wurin Annabi Muhammad sai yake cewa manzon Allah, Allah ne ya aiko ni zuwa gare ka, shan so kake Allah ya sanya ka malikan rasula aw abdan rasula? Son kake ka zamto wani irin mai mulki sa'an nan manzo, ko kuma so kake ka zamto manzo kuma bawa na Allah maɗaukakin sarki mai ɗabi'u da halewa ta bayi? Mala'ika Jibril ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tawadu li rabbika ya Muhammad, ka ƙanƙantar da kai ga Ubangijinka ya kai Muhammad. Sai Annabi Muhammad ya ce abdar rasula, ina so in yi rayuwa matsayin bawa irin yadda bayi ke rayuwa sa'an nan manzon Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya da kwaɗayi game da wannan duniyar.
Shi yasa aka samu a hadisin manzon Allah da yake cewa mal faqaru akhsha alaikum, ni fa bana ji muku tsoron talauci, saboda ya san arzikin da dukkanin taskokin arzikin suna a hannun Allah maɗaukakin sarki. Sai annabi yake cewa walakin akhsha an tubsata alaikum ad-dunya, sai dai ina jin tsoron da a shimfiɗa muku duniya, fatanafasuha kama tanafasuha, sai ku dinga tserere ne ya rige-rige wurin samun duniyar, kullum neman abinci, kullum neman tarawa, shekarun duk su kare a nan gabaki ɗaya, baka taɓuka ma kanka komai ba don samun tsira a gobe kiyama. Sai ce fatuhulikakum kama ahlakatum, sai neman duniyan nan ya halakar da ku kamar yadda ya halakar da waɗanda ke gabaninku. Ya inganta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake ce muna li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal. Kowace al'umma tana da wata fitina da Allah ya jarabce ta da ita, ni kuma fitinar al'umma ta ita ce dukiya. So ka duba abubuwa ne tsiraru da ba komai ba a wurin Allah, akan su ne muke kyamar juna, akan su ne muke faɗa da juna shekara da shekaru. Wani zaka tarar da ƙiyayyar da ke tsakanin shi da shi da ɗan uwa ne musulmi ta san mafi da shekaru 50, tun suna ƙananun yara, akan lamuran duniya ba kan addini ba. Wanda ka dubi abin da Allah yake faɗi, inda ya kamata a ce ka yi ƙiyayya, inda ya kamata a ce ka yi gaba, inda ya kamata a ce ka ƙi son mutum a cikin rayuwa game da lamarin kafirci ne. Idan ya zamto baya son Allah, kada ka so shi, domin babu amfanin son wanda baya son Allah. Shi yasa aka haramta muna kwaikwayon Yahudawa maƙiya Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa aka haramta muna bin dukkanin salon rayuwarsu. Har Allah ya nuni akan cewa ba za ka samu mai imani da Allah ba da ranar ƙarshe, shi yana ƙoƙarin son abun waɗanda ya kasance suna ƙyamar Allah da manzon Allah, ko da mahaifin shi ne, ko da mahaifiyar shi ce, ko da ɗan uwan shi ne, ko da dangin su ne, kai ko da duk duniya ce gabaki ɗayanta. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Ba zai yi ba, in ji Allah maɗaukakin sarki. Sannan Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum. Kada ku yadda ku jibinci waɗanda suke kyamar Allah da manzon Allah, ku dinga haɗuwa da su da ƙauna. Har ka ji musulmi yana faɗin cewa a yau gara ka yi mu'amala da kafiri fiye da ka yi mu'amala da musulmi, saboda musulmi ba su da amana, saboda musulmi suna da ha'inci, saboda musulmi ba mutanen kirki ba ne. So ba mamaki idan ya faɗi wannan, yana magana ne game da musulmai irin shi shi mara amana, irin shi shi ha'intacce, irin shi shi macuci a cikin rayuwa. Amma musulmin da Allah ya bayani a cikin Alƙur'an da sunnar Annabi Muhammad, sam sam halinsu ba haka yake ba. Ya halinsu yake? Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Sannan wani hali da Allah ya ƙara bayyanawa cikin siffofinsu, azillatun 'alal mu'minin, masu sassautar da kansu ne, masu jinƙai ne ga muminai 'yan uwansu. A'izzatun 'alal kafirin, amma kuma masu kaushin hali ne ga kafirai. Za su yi mu'amala da kafiri mu'amala wannan ta yau da kullum, amma babu wani ƙamshin soyayya ɗaya daga cikin zukatansu game da wannan kafirin. Saboda me amfanin ka su wanda baya son Allah? Muwalatul kuffar shirk, jibinta kafirai wannan shirka ne. Yan uwa musulmi, duk wani abu da muka san muna ji a cikin zukata tsakaninmu da yan uwanmu, mu je mu gyara wannan matsalar tun yanzu gabanin lokacin da na san ya cin muna. Kada mu zo lokacin da za mu zo gaban Allah maɗaukakin sarki ya tambaye mu me abin da ke tsakaninka da kai da wani, ka ɗauki shekaru 50 baka mashi magana.
Ka ɗauki shekaru 50 kullum kana murtuke mashi fuska, ba ka son yaran shi, baya son yaranka. Me abin da yake damun ku? An turo ku duniya ne don ku yi wannan. Ku fa ƴan uwan juna ne. Al-mu'minu lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Al-muslimu akhul muslim. Look, duk wannan fa daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, mu gyara abun da ke tsakankanin mu. Mu yi ƙoƙari idan mun ga wasu abokananmu, ‘yan uwanmu suna cikin gaba, mu yi ƙoƙari mu shirya su. Akwai falala mai ɗimbin yawa a sunnar Annabi Muhammad. Za ka tarar da iyaye ne guda biyu, mahaifi da mahaifiya. Tun lokacin da aka rabu ba a ko ga maciji a tsakanin juna. Yaran su ma har abin ya tasiri a kansu. Don me za ku sawo yaranku a cikin wannan? Ku sa musu kunci a cikin zukata, ku cutar da su, ku saba musu da ƙiyayya a cikin rayuwa tun suna ƙanana. Wanda yaro na wannan abun ya yi tasiri a cikin zuciya ce har ya kai da idan wurin mahaifin shi yake baya son mahaifin shi ko kaɗan a cikin rayuwa. Me yasa zaki wannan? Yaran ki fa ne fa, shi ma yaran shi ne. Dan an samu rabuwa ta faru, bai kamata a ce a samu ƙiyayya tsakanin juna ba. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Wallahi sa'at ahwalu kathirin minan nas al-yawm wa qalla adabuhum ma'a rabbin nas. Halulukan da yawa cikin mutane a yau ya munana, sun muna ladabi ga ubangijin mutane ga baki ɗaya. Allah ka shigar da mu. Malam ya ce, qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah ya ce babu wani alkhairi a cikin mafi yawa daga cikin zantawarsu, ba alkhairi a cikin mafi yawa daga cikin ganawarsu, ba alkhairi a cikin mafi yawa daga cikin conference nasu, ba alkhairi da mafi yawa daga cikin meetings nasu, ba alkhairi da mafi yawa daga cikin tattaruwar da za su yi don zantawa kan wasu lamurra a cikin rayuwa. Mafi yawancin tarukan da ake ba wani alkhairi a cikin shi, in ji Allah maɗaukakin sarki. Illa man amara bi sadaqa, sai wanda ya yi umarni da sadaka, sai wanda ya umarni da a taimaki bayan Allah a agaza musu, sai wanda idan aka zauna za a yi mitin, idan aka zauna a majalisu na unguwanni da na tarayya da na ƙasa da na duniya gabaki ɗaya, da na makarantun ne, da na samari, da na cizawa, da na kowaye da kowaye, to babu alkhairi a cikin mafi yawa daga cikin waɗannan zantawar, mafi yawa daga cikin waɗannan majalisun, sai fa wanda ya yi umarni da sadaka. Ya duba cewa mun lura da cewa a cikin unguwa kaza tamu muna da adadin marayu kaza da kaza, ya kamata a ce mu taimaka musu. Ya kamata a ce cikin abin da muke samu mu tattara mu siyo abinci mu raba mu bayan Allah maɗaukakin sarki. Ya kamata mu gina wata makaranta ta addini ko ta zamani a cikin unguwarmu saboda ƙaruwar al'ummarmu. Ya kamata a ce matasanmu da ba sa da aikin yi mu yi ƙoƙari mu san musu ayyukan yi. Sai wanda ya umarni da sadaka, in ji Allah, aw ma'arufin, ko kuma wani abun alkhairi, duk wani abun da zai iya kawo ci gaba a cikin al'umma. So duk lokacin da aka yi irin wannan zantawar, irin wannan zaman, to shi kaɗai ke da alkhairi, in ji Allah. Aw islahin bainan nas, ko kuma wato ba da sulhu a tsakanin mutane, gyara lamurran al'umma, in ji Allah maɗaukakin sarki. Wannan ayar da Allah maɗaukakin sarki ke bayani a Suratun Nisa tana shiga a cikin dukkanin wata zantawa, dukkanin wani zama gabaki ɗaya tana shiga a cikin shi. Wanda kaga duk zaman da aka yi bai ɗauki waɗannan siffofin guda uku ba, zama ne wanda zai zamto hasara ga masu yin shi a gobe kiyama. Ko zaman 'yan siyasa ne, ko zaman malamai ne, ko zaman dattizawa ne, ko zaman samari ne, ko zaman kowaye ga baki ɗaya, ya kamata ya zamto kan waɗannan abubuwan ne guda uku. Wanda a yau abin ban mamaki a cikin wannan, Majalisoshin na dattawa da na kowaye duka ba a irin wannan. Da an zauna kan lamuran rayuwa kawai ake yi. Kashe mu raba ne, abin da zan samu ne ku samu, shi kaɗai ne. Amma yi ma al'umma wani abu mai amfani a yau ya yi ƙaramci a cikin wannan. Wallahi dukiyarsu ce, wallahi haƙƙinsu ne, wallahi akwai lokacin da dole sai an biya su. A lokacin da za ka duba dama da hagu, sama da ƙasa, gabas da yamma, babu dukiyar nan gabaki ɗayanta. Kuma ka tauye haƙƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka. Kada ka taɓa yadda ka so shugabanci, ko da na mutum biyu ne, ballantana uku, ballantana huɗu, ballantana miliyoyin mutane, ‘yan uwa musulmi. Amma idan kaga kana iya ba da amsa, kana iya kula, hasanan, wannan daidai ne. Allah ka tsiratar da mu. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, wasulhu khair, kuma lalle sulhu alkhairi ne, in ji Allah. Saboda ana samun almu'allafa, ana samun wato soyayyar juna, ana samun ƙaunar juna, ana samun ƙara danƙon zumunci, ya ƙara haɗuwa, ya ƙara ƙarfi a dalilin wannan sulhun da za a yi. Me yasa kai idan an kiraye ka zuwa ga alkhairi, ku daina gaba, sai ka dinga gudu, kai baka son ka gan shi baki ɗaya? Ɗan uwanka ne musulmi, kuna haɗuwa a masallaci ɗaya ku yi sallah. Wani saboda tsananin gabar, idan ma ya fahimci cewa wannan ɗan uwan nashi da ya ɗauka maki yana sallah a cikin masallacin da yake sallah, to ya yanke sallah a cikin ta har abada ga baki ɗaya. Idan an haɗu da juna, babu gaisawa ta addinin Musulunci. Duk wani abin alkhairi ya tashi, ba zai yadda ya gaya mashi ba, ba zai yadda ya sani ba. Wallahi zai iya cewa ya fi so kafiri ya samu wannan alkhairin fiye da wannan ɗan uwan nashi da yake kyama, yake gaba da shi, ya samu wannan alkhairi. Wace irin al'umma ce? Waɗanne irin musulmai ne ke rayuwa a cikin duniya yau? Musulman da Allah ya bayyana a cikin Alƙur'ani ba haka halinsa yake ba. Musulman da Allah ya bayyana bisa ga harshen Annabi Muhammad a cikin sunna ta ba haka halinsa yake ba. Ka duba sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da son juna, Allah ya ƙara musu yadda. A duk lokacin da an ka kiraye ku zuwa ga sulhu, kai haƙuri dan uwa musulmi ka zo, la'alla wannan abun ya zanto alkhairi gare ka a cikin rayuwa. Kullum kana ɗauke da damuwar ɗan uwanka, duka gan shi kunci ke ƙara ƙaruwa a cikin zuciyarka. To nasarar mai kaci a cikin rayuwa? Kullum ka shiga damuwa saboda kaga ɗan uwanka musulmi kamar ka hango Fir'aun, kamar ka ga shaitan a cikin rayuwarka. Shaitan ne ya kamata a ce ka kyamata a cikin zuciyarka, ba ɗan uwanka musulmi ba. Wanda shaitan bai taɓa nufin alkhairi gare ka a cikin rayuwa. Babban muradin shi shine a ce da kai da shi duka ku fada a cikin wuta gobe kiyama. Baya son tsirarka. To kuma dan me ake samun wannan gare ka da ɗan uwanka musulmi? Allah ka shirya da mu. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Don haka ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, sa'an nan ku gyara abun da ke tsakaninku, sa'an nan ku gyara abun da ke tsakaninku, in ji Allah. Na taɓarar da aka samu, na misunderstanding da aka samu a tsakankanin juna saboda lamuran siyasa, to an yi an cinye, ta wuce ga baki ɗaya. Ku dawo ma junanku mana. Ai dama can rudin shi dan ne kawai da duniya ya sa har kuka fada a cikin wannan gabar. Ko mai take yi, fatin ka daban, nawa daban, shikenan. Amma kuma me wannan yan uwantakar tamu a tsakani tana nan gabaki ɗaya. Duk abin da ka tarar da ana samun rabuwar kai a cikin shi, ana samun gaba a cikin shi, to wallahi ba na Allah ba ne. In dai har dan Allah aka haɗu, ba za a samu wannan ƙiyayyar junan ba, saboda babu wanda zai zo wurin Allah sa ne ya samu kunci. Udkhulu fi silmi kaffa, ba a samun kunci idan an zo wurin Allah, saboda duk wanda ya samu Allah babu abin da ya rasa a cikin duniya. Idan kuma ka rasa Allah, duk abin da ka samu matsayin rasashe ne ga baki ɗaya. So kiyayyar mai, gabar mai, kuncin mai saboda abin duniya. Allah ka shigar da mu. Sai yasa zaka lura a cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Da yake karantar da mu wasu haƙoƙi guda shida da ke tsakanin musulmi da ɗan uwanshi musulmi. Ya ce wa idza atisa, idan ya atishawa, fa hamidallaha, sai ya ce alhamdulillah, fa shammitu, ka ce mishi yarhamukallah. Shi kuma zai ce abun nan gafarallahu lana wa lakum, ko kuma yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Allah ka shigar da ku kuma wato ya daidaita tsakankaninku, ya gyara muku zukatanku don ku samu nutsuwa. Kai mumini, zuciya ita ce babban abun da ya kamata a ce ka ba muhimmanci a cikin rayuwa, saboda idan ta gyaru dukkanin jikinka ya gyaru, idan ta ɓaci kuma komai ya ɓaci. Babbar cutar mu a yau cikin duniya shine zukatanmu sun gurɓata ne. Shi yasa zuciyar da ya zanto ba a gyara ta da yin sallah ba na farillai, ballantana ƙara da nafilfili, ba a gyara ta ba da karatun Alƙur'ani ta hanyar tadabburi da fahimta da kuma aiki da abin da ke cikin shi, ba a gyara ta ba da istighfari da tuba zuwa ga Allah da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tamanin ka irin wannan zuciyar za ta so dan uwanta musulmi ne? Ba zai yiwu ba, saboda babu Allah a cikin ta gabaki ɗaya. Kuma idan ya zanto zunubai sun ma yawa, to wallahi azim har ƙasar da kake takawa sai ta dinga ɓata maka rai a cikin rayuwa, ballantana ɗan uwanka wannan musulmi. Mafi yawancinmu muna rayuwa ne a duniya a yau da sura ta musulmai, amma kuma ba musulman ba ne hakikatan cikin rayuwa, saboda halayenmu daban, musuluncin daban. Allah ka shigar da mu. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Abin sani kawai, su mu'minai yan uwan juna ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya siffanta mu kamar gaɓoɓin jiki ne. A lokacin da aka samu wata gaba ta samu rashin lafiya, to duka sauran jiki gabaki ɗaya, sauran gaɓoɓin jiki zai agaza mata, zai ƙarfafa mata, zai taimaka mata ta hanyar ɗaukan wannan raɗaɗin gabaki ɗayan shi. Haka muke. Abin alkhairi ya samu ɗan uwanka, je ka taya shi farin ciki mana. Abin baƙin ciki ya same shi, je ka taya shi alhini. Kana da damar taimaka mashi, ka taimaka mashi mana. Su kake sai shi ɗan ya fito ya taimaka mashi ne, ko kafirai su zo su taimaka mashi? Kana da halin wani ya ce wallahi in kana mutuwa ba zan maka wannan abin ba cikin rayuwa. Duk wannan mai dan abin da Allah ya baka na duniya, wallahi sai ka kare kuma ya kare ga baki ɗayan shi. Sai me kuma? Da can baka da shi, Allah ya baka shi, jarabawa. A duk lokacin da Allah ya baka dukiya, don't even think that wannan dukiyar taka ce kai kaɗai karan kanka. Al'umma suna da haƙƙi a cikinta. Wa atuhum min malillahi allazi atakum, kuma ku ba su wani abu daga cikin dukiyar nan ta Allah da ya baku, ba taka bace. Kai ka ci ne, ƴan uwanka su ci, iyayenka su ci, al'umma su ci gabaki ɗayansu. Idan ko har ka riƙe ka ce kai kaɗai karan kanka sai naka, to idan ka je wurin Allah, wannan da ka hana ma wallahi sai ka ba shi haƙƙin shi gobe kiyama. Alhajiyat wa daruriyat a cikin sunnar Annabi Muhammad akwai inda ya zanto dole ne sai ka taimaki ɗan uwanka musulmi, haƙƙi ne, dole ne. Idan ko har baka yi ba, ka ɗauke shi matsayin bashi, in ka je wurin Allah za ka yi bayani. Allah ka shigar da mu. Waje wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kullu sulama minan nasu alaihi sadaqa. Dukkanin gaɓoɓi na mutane akwai sadakar da ta zama wajibi sai ya bayarsuwa akan wannan gaɓar. Duk wata gaba ta jikinka, kusan gaba 360 bisa ga faɗin Annabi Muhammad a cikin hadisi ingantacce, dole ne duk safiya ta waye sai ka yi sadaka 360. Idan ko an ce dole, wannan haƙƙi ne a kanka. Idan baka yi ba, ana binka wannan bashin. Duk safiya ta waye sai ka yi sadaka 360, wannan akan tilas, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya fara bayyana mana hanyoyin da za mu iya bi mu iya bayar da waɗannan sadakokin da suka zamto wajibi a kanmu. A lokacin da Annabi Muhammad ya faɗi wannan, a wata riwaya cikin sahabbai suke cewa Annabi Muhammad, ya Rasulallah, Ayyuna yutiqu zalika? Cikin mu wa yake iya bayar da sadaka 360 kuma? Wa yake iya wannan? Sai Annabi yake ce musu, kullu yawmin tatlu'u fihi shams, duk ranar da rana ke bullowa a cikinta, ta'addilu baina ithnaini, sai kana daidaitawa tsakanin mutane guda biyu da ke kyamar juna, suke gaba, sadaqatun, wannan sadaka ce. Kaga idan ka shirya masu gaba, ka ɗauke wannan haƙƙin na farko da ke akan ka kenan. Saura kuma suna nan kuma 360, ka ƙwara ɗaya aka cire a cikin wannan, shi kaɗai ka bayar suwa. Ka samu waɗannan guda biyu ba sa ko ga maciji da juna ga baki ɗaya, miji ne da mata sun rabu, amma kuma cikin ƙyamar juna ake koyaushe, ba ta barin yaran su je wurin ziyara wurin mahaifinsu. Ka je ka same ta ka mata wa'azi, shi ma karan kanshi, a daidaita wannan alaƙar. Ko da ba a tare da juna, ta gaya musu cewa fa mahaifinsu ne fa, su je wurin mahaifinsu wurin ziyara. Duk mahaifiyar da ke hana yaranta zuwa ziyara wurin mahaifiyarsu, wannan tana zalunci ne a sunnar Manzon Allah, haramun ne, baya inganta, saboda ba 'ya'yanki ɗaya ba ne. Ko kuma kai mahaifi ka hana su zuwa wurin mahaifiyarsu saboda kana ganin cewa ikon na aurinka, saboda yaro kullun gefen mahaifi ake jingina shi misali. Eh, haka ne a sunnar Manzon Allah, amma ka san da cewa haramun ne ka hana yaranta su je wurinta ziyara, baya halasta. Wannan tsakankaninku ne, kada ku shigo da shi a tsakanin zuriyarku, sai bala'i mai girma ya auku a cikin wannan. Ka daidaita abokananka ne, ka san ba sa ko ga maciji da juna, ka je ka cimma kowanne daga cikinsu, ka musu wa'azi, ka jawo su, ka shigar da su. Wannan akwai falala mai ɗimbin yawa a sunnar Manzon Allah. Wa tu'inu rajula fi dabbatihi fatahmiluhu alaiha. Annabi ya ce kuma ka taimaki mutum a cikin lamarin dabbarsa, sai ka ɗora shi a kanta. Aw tarfa'u lahu alaiha mata'a sadaqa, ko kuma ka ɗaukan mishi kayayyakin shi daga wannan dabbar, shi ma wannan sadaka ce. Ka samu cika na biyu kenan. Akan mashin ne, cewa ɗan kama min wannan buhun in aza akan mashin ina, a kama mashi. Amma fa idan kai da niyyar samun lada a wurin Allah kake samun lada. In kai don ƙarfi, nuna cewa kana da taimako, kuma wannan ya rage gare ka, ba ruwan Allah ga baki ɗaya, saboda Allah zuciya yake dubi. Duk aikin da zaka yi sai ka yi shi ihtisaba, dan ɗai fatar samun lada a wurin Allah, sai ya zanto an samu wannan a wurinka. Ka taimaka mashi. Idan ka ɗora mu wani bokiti a kani, ka riƙa ka tura mu wani mota ne, mashin ne, ka mishi mai, duka wannan ayyukan alkhairi ne da kayi lada ake baka, in ji Annabi Muhammad, sadaka ce. Na uku, wal kalimatu tayyibatu sadaqa, kuma kalma mai daɗi kyakkyawa da zaka faɗi ta sanya zuciyar ɗan uwanka musulmi, ƴar uwarka musulma, ƴar uwarki musulma, sadaka ce, in ji Annabi Muhammad. Ka faɗi kalma mai daɗi ga bayin Allah. Say a good word to the people. Wani, ina son ka dan Allah. Wani, Allah ya maka albarka. Wani, Allah ya baka sa'a cikin wannan jarabawar taka. Wani, Allah ka taimake ka a cikin rayuwa. Allah ya kawo maka alkhairi masu dimbin yawa. Ka zanto mai faɗin alkhairi ga yan uwanka. Wannan duk lokacin da ka faɗi kalma mai daɗi ga ɗan uwanka, kuma da fatar samun lada a wurin Allah, lada ake baka, in ji Annabi Muhammad. Bai daga cikin halin Manzon Allah alfasha, kuntata ma bayin Allah. Ya inganta wani hadisi na Manzon Allah da yake cewa, wasururun tudkhiluhu fi qalbi akhik, da farin ciki da zaka shigar da shi a cikin zuciyar dan uwanka sadaka ce. Ka daina zagin al'umma, ka daina bakanta ma al'umma, ka zamto mai albishir da alkhairi a kodayaushe, Allah zai soka. Amma kullun zagin mutane, aibanta su, gulmarsu, munafincinsu, amfanin me zai ma a cikin rayuwa? Na biyar, wa bi kulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, kuma kowace zambiya tako da kake yi har zuwa wurin sallah ta jama'a, ta jami'i, wannan sadaka ce, in ji Annabi Muhammad. Kaga a nan ba mamaki mutum ya iya samun cika dukkanin waɗannan haƙoƙan guda 360 kenan, ta hanyar me? Tattako da kake daga gida zuwa masallaci wurin sallah. Domin ka lura, a duk lokacin da ka yi arwalla daga gida ka fito, baka nufin ko ina sai masallaci, ka san da cewa Wani tako naka na kafa da kake ɗorawa, ka ɗoka, ka ɗora, ka ɗoka, ana rubuta maka lada, in ji Annabi Muhammad, haka je masallaci. Ka duba yadda Allah ke son mu ayyukan alkhaima sassauƙa a cikin rayuwa, amma mafi yawancin mu ba ma yi. Kasala ta same mu. Kana ji lokacin sallah ba za ka je masallaci ba, har ai kiran sallah, sai an fara iqama, sai an yi ruku'i, sannan ka tato a guje ka zo masallaci. Wannan yana nuni akan raunin imani kenan. Ka duba ladar da kake samu duk wani, ka je wurin aikin ka je ofis, ka je ina, ba ka samu irin wannan ladar, sai in ya zanto niyyar ka a can alkhairi ne shi ma gabaki ɗaya. So mu yi ƙoƙari mu dinga yawaita zambiya zuwa wurin sallah, wallahi alkhairi ne cikin rayuwa. Na shida, wa tumitul adha an tariq sadaqa, kuma ka jaye wata ƙazamta, wani abu mai cutarwa daga hanyar mutane, sadaka ce. Ka jaye duk wani abun da ka san da cewa yana iya cutar da al'umma, shi ma wannan sadaka ce, in ji Annabi Muhammad. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Kaga Annabi ya kawo kusan kwara shidda, wanda Annabi ya ce wani hadisi: wa yujzi'u min dhalika raka'atani yarka'uhuma min ad-duha. Idan kana son dukkan covering na dukkanin waɗannan sadakokin 360 da an wajibi gare ka, nafila rakawoyi guda biyu na sallar waluha a lokacin da rana ta ɗauka ko 9, 10, 11, nafila biyu duk sun isa maka ga wannan gabaki ɗaya, in ji Annabi Muhammad. Wanda a cikin aljanna akwai babu duha, ƙofa ce da babu mai shiga ta sai wanda yake sallar waluha. Sallah ce da idan ka lazimce ta za ka samu martaba ta awwabun, waɗanda Allah yake gafarta musu ko da ba su nemi gafara Allah ba. Allah ka sanya mu daga cikinsu. Wa ma'ana ta'adulu bainahuma tuslihu bainahuma bil adl, ma'anar shi shine ka daidaita, ka gyara tsakaninsu ta hanyar adalci, kada ka cuci kowa ga baki ɗaya. Ya zamto nufin ka haɗa su ne, shirya su ne, gyara su ne. Ka duba alkhairin da ke cikin wannan, to gabar mai kuma. ‘Yan uwa musulmi, muna cikin watan Sha'aban, wata mai daraja mai albarka, wanda bayan shi sai Ramadan. Ya Allah, ka ɗaukaka ayyukanmu a cikin watan Sha'aban, kuma ka samu ga watan Ramadan a cikin aminci, ka ba mu azumta ta imanin wahtisaba. Ya inganta a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a watan Sha'aban, lailatun nismin Sha'aban, a lokacin da Sha'aban ya kai rabi, a lokacin da Sha'aban ya kai rabi, Allah maɗaukakin sarki na saukowa zuwa sama ta kusa, saman duniya. Allah sai dubi bayan shi, duka halittun shi, sai ya gafarta musu zunubansu illa mutum biyu. A lokacin da Sha'aban ya raba, dare na rabin Sha'aban, Allah yana saukowa sama ta kusa sai ya gafarta ma dukkanin bayan shi illa mutum biyu, in ji Annabi Muhammad. Su waye da waye? Illa al-mushrik wal mushahin. In bancin mushriki wanda yake tsatsuba, yake tsibbo, yake rantsuwa ga wani Allah, yake bokanci, yake camfe-camfe, yake da alaƙar dukkanin wani nau'i na shirka, sanya laya ne, sanya kalho ne, sanya ko menene, in dai mushriki ne, Allah ba zai gafarta mashi ba. Na biyu fal mashahin, rajulun kana baina akhihi shahana, mutumin da tsakanin shi da ɗan uwa ne akwai kiyayya, akwai gaba. Tsakaninta da ita da ‘yar uwarta akwai kiyayya, akwai gaba. Irin wannan Allah bai gafarta mata a dare na rabin watan Sha'aban. Aure alkhairi ne, ‘yan uwa musulmi, rahama ce mai girma a cikin rayuwa, wanda babu wanda zai sanin wannan rahamar sai wanda Allah ya azurta shi da shi a cikin rayuwar shi. Allah ka azurta duk wanda ba ya da. Ka ɗauki hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a duk lokacin da safiya ta waye, shi ɗan yana aika yaran shi a cikin doron ƙasa su je don su dinga batar da mutane. To idan marice za su dawo zuwa ga ubangidansu da ya aika su, sai tambaye su: "Kai ma za fa'alta, me ka aikata yau?" Sai ya ce: "Ban bar wani ba a yau har sai da shagiya." Sai ya ce: "Ma fa'alta shay'a, baka komai ba, ba nuri. Kai fa me kai?" Ya ce: "Ban bar shi ba har sai da ya zina." Ya ce: "Kai ma baka komai ba gabaki ɗaya, ba abin da ka aikata." Ai zai tuba zuwa ga Allah kuma Allah ya gafarta mishi. Kai fa me kai? "Ban bar shi ba har sai da ya shirka." Kai ma jayi ba mutane wuri gabaki ɗaya. Idan ya tuba, Allah na iya gafarta mishi. Kai me kai?
Ban bar shi ba har sai da raba tsakanin mutane guda biyu, har sai da ya raba su tsakanin shi da shi da matar shi. Sai ya rungume shi, ce, "Anta, anta, kai ne, kai ne, kai kai ƙoƙari sosai a yau." Sai ya cire kambin shi ya dora mai a bisa kai. Kaga yanzu ya cire wannan mugun hullata shi ya dora mai bisa kan shi. Yanzu me yake nuni kenan? Yanzu shi ya oga, ba ma shi karan kanshi ba, saboda ya raba tsakanin miji da mata. Ka lura abun da ke cikin wannan, hikimar da ke cikin wannan bisa ga bayanin malaman sunna, saboda aure shine babban hayya ta samun wanzar da imani a cikin doron ƙasa. Ai faɗin da annabi yake cewa, "Tazawwajul waludal waduda fa inni mukathirin bikum al-umam yawm al-qiyamah." Me hikimar da ke cikin shi wannan? Saboda idan ba a yin aure, ba a samun yawa na al'umma ta Annabi Muhammad. Kuma idan ba a samun wannan, kullum imani ƙara raguwa yake, kullum musulmai ƙara raguwa suke a cikin doron ƙasa. Shi yasa duk abin da za ka yi matsayinka namiji, yi ƙoƙari ka iya maintaining da controlling na waɗannan igiyoyin na aure. Ke ma ke ji tsoron Allah. Idan baka san halin mace ba, wallahi ba za ka zama tare da ita ba. Idan baka zanto mutum mai haƙuri ba, sai zuciyarka ta zanto kamar madibici, duk yadda aka zuba ruwa a kai za su gangare su wuce, saboda halin mace hali ne mai wuyar sha'ani a cikin rayuwa. So ka zanto mai haƙuri, ka zanto matsayin yaya ko mahaifi gare ta, ta hanyar tausaya mata, yi mata haƙuri. Amma idan ka ce dole ita ta zanto irinka, to fa an riga da an samu matsala, saboda kai namiji ne, kana da ƙarfi na hali da zuciya da sauran lamurra. Ita ko fa mace ce mai rauni ce, baiwar Allah, tausayi take buƙata, soyayya take buƙata, ƙauna take buƙata, a mutunta ta take buƙata, a bata kariya take buƙata a cikin rayuwa, a lura da ta Allah maɗaukakin sarki da imani da tsoron Allah. Amma ɗan abin da bai je ya kawo ba, saboda abinci sai a samu rabuwar aure. Look, ƴan uwa musulmi, anya ko wannan auren muna yin shi ne don ibada ko kuma don sha'awar duniya a yau? Auren ibada ce. Duk abin da aka ce ibada ne ku, ana fatar samun lada a wurin shi, a wurin Allah, a wurin shi da shi. Sannan ana buƙatar a yi shi ta karantarwar addinin Musulunci. Amma yau sai zanto lamuran auren namu ƙarya ɗaya ce ke cikin shiga baki ɗaya. Gabanin a yi auren ƙarya ce, idan aka zo aka yi auren kuma za a tarar da ƙarya, sa'an nan a girbi sakamakonta a gidajen aure, saboda ba ɗora shi akan tushe ba, ba ɗora shi ta fuskar da ya inganta ba. Allah ka shigar da mu. So ka iya matarka wannan ƙarya ta hanyar ƙirƙiro mata labarai ko zantuka masu karire zuciya ga baki ɗaya don ta ƙara son ka a cikin zuciyarta. Wannan an yi rangwame a sunnar Manzon Allah. Ke ma karan kanki don ki faranta mishi rayuwa, amma kada ki faɗa ƙarya a cikin wannan da ake magana cewa ba daga cikin zuciyarki ba ne. Duk wani labari zaki ƙirƙirowa, zaka yi bullowa, matsayinka na namiji da ka iya sai zuciyarta gabanin ka aure ta, ka ɗauki shekaru kusan 3 kana farauta zuciyarta har ka mallake ta gabaki ɗaya, to ya kamata a ce yanzu bayan an yi aure still kuma mi abun ya ɗoke, ya ɗore, ya ci gaba. Kada ya zanto kun bayan aure kuma a gaci ashe munafunci ne abin gabaki ɗaya, akwai abin da ka ɓoye a cikin zuciya. Sa'an nan ki ma karan kanki kin saba mashi text wannan na kalaman soyayya, pleasantry speeches, ko da yaushe words ga sunan kala kala, duk dai ƙaryar da ake can gabanin a aure, ita ma idan an yanzu a ci gaba don samun sulhun juna. Allah ka shigar da mu. Aure dole sai an samu wannan faɗin kalma mai daɗi, abin da ke faranta rayuwa, sannan a dinga kau da ka game da wasu kurakurai da ke bullo a tsakanin juna. Haka ake samun zaman lafiya a gidan aure. Amma da an rasa wannan, ba za a taɓa tarar da abin da ake buƙata ba, saboda aure farin ciki ne. Son ake kullun gidan ya dinga kamsashewa da abin da ke fitowa a cikin zukatanku na soyayya, na mawadda wa rahma, yadda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wannan mawadda, ƙauna da kuma tausaya ma juna, ana so ya doge a gidan aure. Sai ka tarar da hatta da yaranku sun samu wannan alkhairin da ke fitowa a cikin zukatanku, sai su girma da shi a cikin rayuwa.
Amma kun zo kun yi aure 'yan watanni, shekara ɗaya, an fara samun rigima. Ai da man ƙazamammiya ce. To waye ga maka bin, waye hana maka bincika gabanin ku aure ne cikin wannan? No, ba ƙarya gabanin ayi aure shi. Ka fito da zahirinka, a san ka, a san cinikinka, a san rayuwarka. Idan ba ta iyawa, wa ardullahi wasi'a, ƙasa Allah mai faɗi ce, je wani wuri kuma. Amma mai amfanin kafin ka yi auren, mashin na aro, tufafi na aro, kuɗi wannan karan kansu duka amfani mai zai maka gabaki ɗaya? Wannan faɗin shekaru kaɗan, kwanaki kaɗan, watanni kaɗan, za ta zamto iyalinka. To ina zanto daga baya kuma yanzu abinda bata saba gani ɗin nan ba yanzu zo ya bayanu, me zaka ce mata ne a cikin wannan? Sunanka munafiki, kuma ba kwa taɓa samun kwanciyar hankali a gidan naku. Amma wallahi azim, komai ƙanƙanta sana'arka, komai ƙasƙancinta, ka fito ita taka, ita abinda Allah zai taka da ita. Me ya amfani wata dukiya ta haramun akan wadda ta zanto ko da kaɗan ce, ko da 500 kake samu a cikin wuni, wallahi maka alkhairi cikin rayuwa. Ka ci cikin kwanciyar hankali, baka da ihun kowa a cikin ranka, baka da kuncin kowa a cikin rayuwarka. Amma mu dubi auratayen mu a yau, so nake sai na zanto irin dan wani, dan mai kuɗi wani, dan attajiri wani, dan siyasa wani misali. A'a, ka tsaya matsayinka a cikin rayuwa, wallahi zaka ra mai inganci mai daɗi a cikin duniya. Amma idan ka ce sai ka aure rayuwar wani abun da baka da kai kare shi, to lalle ku kwanciyar hankali bai ganka ba a cikin rayuwa. Ka duba rayuwa ta mutanen karkara, da a ce akwai imani a cikinta, wallahi da sun fi kowa jin daɗi cikin rayuwa. Abin da ke gare su shi ake a cikin wannan. Yana kasuwanci Lagos, ina da sauransu, haka za a dinga lamuran gaba ki ɗaya. Ta san sana'ar shi, babu wani ƙaryace ƙaryace. Duk da su man sun fara bullo da lamurin ƙarya, Allah dai ka shigar da mu lamurin duniya gaba ki ɗaya. Sinin ne khadda'atun, shekarun yaudara ne da cin amana ke cikin sa gaba ki ɗaya. So zanto rayuwarka wannan shi. Ko yar gidan wa zaka je neman aure, ka je da wannan sana'ar ka, tela nake, tela nake, wannan fa kanikanci nake, shi nake yi, fixing da ringin nake, shi nake yi, kai ko littafai nake sa su nake sai su a gaba ki ɗaya. Ba sana'a bace? Sana'a ce. Da ya zanto kana yankan kawunan mutane fa, sata kake yi fa, amfanin me kuma? Dukiyar al'umma kake dannewa, amfanin me kuma? Wanda burace buracen banza ne, shirme ne suka shiga a cikin zukatan mu a yau. Shi yasa lamuran auren ke ɗauka ta lokaci a yau, ba a samu ayi kuma ko da an zaye kuma ba abun da ake tarasuwa illa gidan ya koma wata ma'arika, wani filin yaƙi kuma, na safe daban, na rana daban. Allah ka shiga da mu, ka ba mu mata na kirki a cikin rayuwa. Wa an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, qalat, tace: sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sauta khasum bil bab aliyatan aswatuha. Annabi ya ji sautin wasu masu kusuma, masu jayayya a wurin ƙofar gidan shi, aliyatan aswatuha, suna masu daga sautukansu, ana ta rigima. Wa idha ahaduhuma yastawdi'u al-akhir wa yastarfiquhu fi shay, sai gashi a samu ɗaya daga cikin su yana neman da a mashi rangwame game da bashi, ko kuma yana neman wato taimakon shi a cikin bashin da ya amsa, da ya sassauta mashi. Wannan kuma yana cewa wallahi sai ka bani, wallahi kaza da kaza, rigima ɗaya ake yi. Wa huwa yaqulu, yana cewa wallahi la af'al, wallahi bazan yi ba, ban rage ma komai sai ka bani kuɗi na, rana kaza sai ka bani abuna. Fa kharaja alaihi ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya fito a wurin su. Fa qala shi: aina almuta'alli ala Allah la yaf'alu al-ma'ruf? Ina wanda yake rantsuwa ga Allah yana cewa bai aikin alkhairi, ina yake? Wanda ke rantsuwa yana cewa wallahi bazan yi ba, bazan rage maka bashin nan ba, bazan abin nan daga maka rana ba. Fa qala, sai ya ce: ana ya Rasulullah, gani ya manzon Allah. Falahu ayyu dhalika hab, falahu ayyu dhalika hab, to na bashi dama a cikin wannan duk abin da ya so na in sassauta mishi, in ko in doke mishi kafa a cikin wannan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ma'ana yastawdi'uhu yas'aluhu an yada anhu ba'd dayni, ma'ana shi shine wato ya dan sassauta mishi ta hanyar ɗauke mishi kafa game da lamuran bashin shi, ya rage mishi ko kuma rana kaza ya bashi. Wa yastarfiquhu yas'aluhu rifqa, yana roƙon shi sassauci. Wal muta'alli al-halif, wanda yake rantsuwa kenan, daga al-halif ne. Kaga bayan annabi yayi wannan sai aka samu wannan. Ai nukmil hadha al-hadith thumma naqifuna. Jayyid.
Wa an Abul Abbas Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu an, daga Abul Abbas Sahal dan Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya kara mashi yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam balaghahu anna Bani Amr ibn Auf kana bainahum sharr. Labari ya iso manzon Allah cewa Bani Amr dan Auf ya kasance a tsakankaninsu akwai sharri, ma'ana akwai gaba, akwai ƙiyayya tsakaninsu. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya fita, yuslihu bainahum fi unasin ma'ahu, dan ya yi sulhu a tsakankaninsu a cikin wasu mutane da suke tare da shi. Fa habisa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana amsakuhu li yudifuhu, sai suka hana manzon Allah zuwa bayan ƙara sulhun, suka shirya mashi liyafa dan ya ci abinci. Wa hanatu sala, sannan gashi lokacin sallah yayi. Faja'a Bilalun ila Abi Bakar radiyallahu anhuma, sai Bilal ladanin manzon Allah ya zo wurin Abubakar As-Siddiq, sahabin manzon Allah, Allah ya kara musu yadda. Faqala, ya ce, ya Ababakar, ya kai Abubakar, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad hibisa, lalle fa manzon Allah an riƙe shi game da wancan sulhun da ya je bai dawo ba. Wa hanatu sala, kuma gashi lokacin sallah yayi. Fa hallaka anta umman nas, shin ko zai yi ka iya limantar mutane, ka jagoranci mutane, ka ba su sallah? Qala na'am, ya ce eh, in shi ita, amma in kaso, in ka yadda ba laifi cikin wannan. Fa qama Bilal salata, sai Bilal ya yi kamar sallah. Wa taqaddama Abubakar fa kabbara wa kabbara an-nas, sai Abubakar ya gabata ya je gaba ya yi kabbara, mutane suka yi kabbara. Wa ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamshi fi sufuf, sai manzon Allah ya zo yana tafiya a cikin sahu, yana tafiya a cikin sahu, hatta qama fi saf, har sai da manzon Allah ya tsayo a cikin sahu. Fa akhadha an-nasu fi tasfiq, sai mutane suka fara taɓi da hannuwansu saboda su hankalto hankalin Abubakar As-Siddiq cewa ga fa Annabi Muhammad ya zo. Wa kana Abubakar radiyallahu anhu, shi ko Abubakar, Allah ya kaga mashi yadda, ya kasance la yaltafitu fi sala, baya waiwaye a cikin sallah, saboda waiwaye a cikin sallah ikhtilasun min ash-shaytan, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani kwaci ne shi ɗinke daga cikin sallar bayi, sai yasa ba a son a dinga waiwaye a cikin sallah. Falamma akthara an-nas fi tasfiq iltafat, yayin da mutane suka yawaita taɓi, sai Abubakar ya jiyo. Fa idha Rasulullah, sai gashi ashe manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya zo. Fa ashara ilaihi Rasulullah, sai manzon Allah ya mashi nuni. Farafa'a Abubakar radiyallahu anhu yadahu fahamidallah, sai Abubakar daga hannun shi ya gode wa Allah, ya ce alhamdulillah. Wa raja'a alqahqara, sai dawo da baya da baya, wara'ahu, sai fassara ta bayan shi, hatta qama fi saf, har sai da ya zo ya tsayo a sahun farko shi Abubakar. Fataqaddama Rasulullah, shi kuma manzon Allah sai ya je gaba ya tsayu a inda ya saba ba da sallah. Fa salla lin nas, sai manzon Allah ya yi sallah ga mutane. Falamma faragha, yayin da ya kare sallar, aqbala ala nas, sai ya fuskanci mutane. Fa qala, ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, malakum hina nabakum shay'un fi salati akhasum fi tasfiq, me abin da ya same ku a lokacin da ya kasance wani abu ya same ku a cikin sallah sai kuka dinga yin taɓi a cikin sallah, me ya faru ne? Innama tasfiqu lin nisa'i, abin sani kawai shi tafi ga mata yake. Mata ne idan ana sallah wani abu ya faru a cikin sallah, su za su tafa da hannuwansu. Man nabahu shay'un fi salati, duk wanda wani abu ya same shi a cikin sallah, limami yayi wani rafkanwa ne, wani kuskure ne a cikin sallah, in dai maza ne, falyaqul, ya ce subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah. Fa innahu la yasma'uhu ahadun hina yaqul, domin babu wani mutum da zai ji shi a lokacin da yake faɗin subhanallah illa altafat, sai face ya juyo. Domin da kaji an faɗi wannan, kasan dole akwai abin da ya faru. Da a ce kuma ka dinga tafawa, mata suke wannan ba maza ba. Su mata a wurinsu ba za su ce subhanallah ba, sai dai su tafa. Ya Ababakar, ya kai Abubakar, ma mana'aka an tusalli bin nas hina ashartu ilaik, me ya hana ka da kai ci gaba da mutane sallah a lokacin da na maka nuni nace ka ci gaba? Me yasa baka ci gaba ne?
Faqala Abubakarin, sai Abubakar ya ce, ma kana yanbaghi libni Abi Quhafata an yusalliya bin nas bayna yaday Rasulillah. Ai bayyuwa ga dan Abu Quhafa, Abubakar As-Siddiq, yayi sallah ga mutane a gaban manzon Allah, ba zai yi ba, sallallahu alaihi wasallam, fil akhirati wal ula. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ma'ana hubisa amsakuhu li yudifuhu, sun riƙe manzon Allah dan su shirya mashi liyafa. Wannan hadisin shine hadisin ƙarshe a cikin wannan babin. Mu duba babban ladabin sahabin manzon Allah, khalifan manzon Allah, sarkin manzon Allah, masoyin manzon Allah ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin yana ƙara nuna muna muhimmancin mutunta manya a cikin rayuwa. Duk wanda ya cancanci mutuntawa gare ka, ka mutunta shi. Ba abin da zai rage maka da shi a cikin rayuwa. Rayuwar mu ta duniya a yau tana cikin wani hali mawuyaci game da ɗabi'u da kuma ladubba na addinin Musulunci. Suna sha bambam, mu mun ɗauki wani ɓangare daban a cikin rayuwa. Ya kamata ya zamto mu kasance tare da Allah a kodayaushe a cikin halayenmu, a cikin ɗabi'unmu. Mu zamto muna kwaikwayi da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don samun rayuwa mai tsira ko mai inganci a nan duniya da kuma gobe kiyama. Mu zanto duk abin da ke tsakankaninmu na gaba, na ƙiyayya, na ƙunci, mu wanke shi gabaki ɗaya a cikin zukata. Mu koma siffar da Allah ya ambace mu da ta a cikin Alƙur'ani, ruhama'u bainahum, adillatun alal mu'minin, masu sauƙin hali ne game da mu'minai, suna sassautar da fikafikansu ga yan uwansu musulmai. Abin duniya bai isa ya haɗa su tsakanin juna ba. In ka ga abin da ke haɗa su tsakanin juna, sai yan abin lahira ne. Idan mutum baya son Allah, baya son shi. Idan mutum yana son Allah, yana son shi a cikin rayuwa. Saboda ka'idar Allah a cikin wannan, al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin. Duk wasu masoya masu ƙaunar juna a gobe kiyama za su zanto maƙiyan sashe ne, maƙiyan juna ne. Gobe kiyama za a tashi da wannan halin, sai fa masu jin tsoron Allah, waɗanda ya zanto an haɗu ne don Allah, sannan an rabu ne don Allah. Duk abin da ya kasance ba na Allah ba ne, to yana raba su a cikin rayuwa. Inna ma yajma'un min adlillahi subhanahu wa ta'ala la min adlid dunya al-faniya. Suna haɗuwa ne don Allah, ba don duniya ba mai ƙarewa. Idan zaka so mutum, ka so shi don Allah, saboda ka samu shiga a cikin ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah a lokacin da ba ta ina sai inuwar shi. Allah ka sanya mu a cikinta. ‘Yan uwa musulmi, wannan shine ƙarshen wannan babin. Allah ka sa albarka cikin rayuwar hana wata sala, ya gafarta mana kurakuran mu, ya tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah madaukin sarki, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin Najeriya da jihar mu ta Sokoto da ƙauyukan mu na Sokoto da dukkanin sauran ƙauyuka na musulmai, ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa ant al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم يا رب العالمين يا علي يا عظيم يا منان يا غفور يا رحيم. Ya Allah, ka gafarta mana kurakuranmu, ka karɓi dukkanin ibadojinmu. Ya Allah, ka ɗaukaka ayyukanmu na alkhairi a cikin wannan watan na Sha'aban. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin bayinka da zaka gafarta mu kurakuransu. Ya Allah, ka azurta mu ganin watan Ramadana. Ya Allah, ka azurta mu ganin watan Ramadana. Ya Allah, ka azurta mu ganin watan Ramadana. Allah, ka ba mu ikon ibada a cikin shi imanan wa ihtisaba. Ya Allah, ka ba mu ikon yin ibada a cikin shi imanan wa ihtisaba. Ya Allah, waɗannan auratayen da ake ta yi, Allah ka sa albarka a cikin su. Allah ka ba su zaman lafiya. Allah ka ba su kwanciyar hankali da ƙaunar juna da kuma soyayya. Allah ka ƙara yassare mu mazajen hanyoyin samun alkhairi na hanyar ciyar da iyalinsu, ya rabbal alamin. Allah ka ba su halali na kansu, ya rabbal alamin. Allah ka sa a gode ma wannan auren da aka yi kasance matsayin tsira gare su har zuwa gidan aljanna firdausi, ya rabbal alamin. Ya Allah, masu kula da wannan masallacin, Allah ya ƙara sa albarka cikin rayuwarsu. Allah ka sa a cikin mizanin ayyukansu a gobe kiyama. Allah ka sa ikhlasi a cikin dukkanin ayyukansu.
Waɗanda na gina shi tun daga lokacin farko har zuwa ga, ya Allah ka saka masu da alkhairi. Allah ya kai haske a cikin makwancan yansu. Allah ka sa danka suka, ya Allah ka musanya masu da gidan aljanna firdausi. Ya Allah ka ba mu albarka a cikin rayuwarmu. Allah ka ba mu kwanciyar hankali a cikin imaninmu da addininmu da zukatanmu, ya rabbal alamin. Allah ka muna albarka a cikin rayuwa. Allah ka saka ma iyayenmu da alkhairi. Allah ka sa aljanna firdausi ita ce makomarsu. Ya Allah ka ba mu ikon karewa da su a cikin koshin lafiya. Ya Allah ka azurta su da mutuwar shahada da mu da su gabaki ɗaya. Ya Allah ka tara mu da su a cikin gidan aljanna firdausi. Ya Allah ka nisanta mu da su daga gidan wuta, ya rabbal alamin. Ya Allah ka ba mu ilimi mai albarka mai amfani, ka ba mu ikon aiki da shi, ya hayyu ya qayyum. Ya Allah, duk waɗanda ke kula da wannan karatun cikin ɗalibai, Allah ka sa albarka cikin rayuwarsu. Allah ka sa ikhlasi a cikin dukkanin lamuransu. Ya Allah ka azurta mu da mutuwar shahada. Allah ka ba mu kwanciyar hankali, zaman lafiya, natsuwa a cikin Najeriya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.